Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da kan zo muku daga gidan rediyon tarayya na Kaduna. Suna na Abu Zayan, kuma alhamdulahi kamar kullum muna tare da malaminmu, wato alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, wanda shine malaminmu a wannan makaranta. Kuma ina amfani da wannan dama domin mu yi ma malam barka da zuwa. Assalamu alaikum, Allah shiga fita malam.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To idan mai sauraro na tare da mu, satin da ya gabata muna cikin magana ne ko kuma malam yana mana kan aljannu da ɗabi'un aljannu da yadda za a gane aljannu. Mun yi har zuwa wajen auratayya da kuma hadisai da ayoyin Alkur'ani da malam ya kawo wanda suka ƙara bayani akan rayuwar aljanu da sauransu. Kuma kamar yadda wannan shiri yake na kimiyya da fasaha, a ciki mukan lura da kimiyya da fasaha da kuma abubuwan da musulunci ya tanadar da kuma ilimin gabashi, wato da a yammaci da suke, wato kamar na zamani kenan. To alhamdulillahi, yau za mu dora a inda muka tsaya. Sai in ce malam, da fatan ana lafiya.
To, muna lafiya.
To alhamdulillahi. To, Allah shi gafta malam, yau tunda dai mun fara maganan auratayya na ɗabi'un aljanu da sauransu, yana ganin zan so mu ɗan karkata zuwa kamar wajen mu'amalarsu. Mu'amalar aljanu, ɗan adam yana da mu'amala kala-kala da mutane, tsakanin mu'amalar shi da dabbobi, tsakanin mu'amala da ɗan uwa ɗan adam, tsakanin mu'amalar shi da musulmi da wanda ma ba musulmi ba. To idan muka yi ɗauki aljanu, su ma suna da mu'amala.
Yawwa, to dama kamar yadda ka gabatar kake cewa wannan shiri ne na kimiyya da fasaha.
Haka malam.
A musulunci.
Na'am.
To dama a wannan duniyar aljanu, darasinmu na duniyar aljanu da muka shiga.
Haka.
Ka san mun fara da fasaha.
Haka ne.
Da muka fara da fasaha muka faɗi fahimtar yammacin duniya. Ta ɓangaren Turawa.
Na'am.
Da abin da ya shafi fasaha amma ta duniyar aljannu.
Na'am.
Muka yi kuma magana akan kimiyya. Shi ma ta abin da ya shafe su da ɓangaren yammaci da ɓangaren gabashi.
Gabashi, na'am.
Wannan ɓangaren shine ɓangaren fasaha.
Haka.
Sannan muka shigo kimiyya. Kimiyyar nan shine abin da ya shafi musamman ilimin biology. Kasan shi muka yi ta magana akan shi.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Wanda yake na yadda aka halicci aljannu da gaɓuɓɓansu da sauransu.
Na'am.
To yanzu kuma za mu shiga ne ɓangaren kimiyyar da fasaha a haɗe.
Gaba ɗaya a cure.
Abin da ake kiran shi wannan shine wato social science.
To.
Al'ulumul ijtima'iyya.
To.
Wato ilimin zamantakewa. To shine yanzu kake magana a ciki.
Na'am.
Kaga mu'amala ta shigo.
To shine mu'amala ta shigo.
Ilimin zamantakewa kenan.
Na'am.
Mu'amala ta shigo.
Su ma suna da mu'amala
So suna da mu'amala.
To.
Kuma mu'amalan su suna yi taka su kashi-kashi. Akwai mu'amalan su da junansu.
Kamar yadda ɗan adam yake da ɗan adam.
Aljani da aljani, kamar ɗan adam da ɗan adam.
Na'am.
Akwai mu'amalan su da mala'iku.
Su ma.
Aljani da mala'ika. Dan su suna ganin mala'iku.
To su yau dama tambayar da zan ce, suna ganin mala'iku?
Yawa shine ƙwarai kuwa, za mu zo har aya da za mu kawo nan gaba.
Na'am.
Saboda haka akwai mu'amalansu da mala'iku. Kaji kashi na biyu kenan.
Na'am.
To akwai kuma mu'amalan aljani da mutum.
To.
Kaga kashi na uku kenan.
Na uku kenan.
To shine za mu zo.
Dabbobi fa?
Suna yi da dabbobi. To ai mu'amala na dabbobi kamar su suna an sahale musu ne. Kaga suna sarrafa dabbobi.
Su aljanu na sarrafa.
Suna sarrafa dabbobi irin yadda suke buƙata.
Kamar yaya?
Yawwa, to su ai wato su duniyar aljannu tunda aka yi su ba a ganin su. To komi ma sai aka yi mu mutane ba ma gani. Sai ka ji ya ce yana da doki, amma kai baka ga dokin ba.
Dokin aljanin baka gani.
Eh, baka ga dokin ba.
To shi ma aljanin, shi ma dokin aljani ne kenan.
Shi ba doki, amma dai a ganin shi dokin ne, amma dai ba a ganin shi.
Wato akwai wani aljani da aka fira da shi akan irin takalman da suke sawa.
Na'am. Eh.
Kasa na yi tsalle, amma dai dan shi ma yana da inda za mu yi maganan wannan.
Eh. Na'am.
Shi ne sai yana cewa ai takalman suna sa faɗe silifas, suna kuma sa kwabashu mai rufi.
Slippers. Su ma ƙwaras ƙwaras.
Eh, sai mai tambaye shi ce to wai ya za mu ya ba ma gani? Kuma da roba kuke? Ce da roba muke yi da kuma fata. To ya ba ma ganin fatan, ba ma ganin roban, balanta na muka takalmi. Ce haka Allah ya halicce mu. Da ya zo hannun ma muka shige sarrafa shi sai ya bace, ba za a gan shi ba.
Sai ya ɓata shi ma.
Amma muna ganin shi, muna kuma amfana da shi.
To.
Haka Allah ya musu. Ai ka san addu'an babansu nan can na tamanna an nara wala Nura. A gan mu ba ma gani.
Na'am. Mu ba wa magani.
A mu gani kai mu gan su, su ba sa ganin mu.
Ba a ganin mu. Haka ne.
Ya ce shi yana roƙon wannan. Saboda haka shi yanda shi tsarin sa yake kenan. To mu'amalar aljannu ka ji kashin su guda uku.
To shi ya sanya wato sai ka ji an ce kamar wani maciji ko wani abu aljani kamar iskokai ne suka shiga ciki.
Eh, akwai ma maciji aljani, shi ma za mu zo har da hadisin manzon Allah.
Akwai maciji, okay.
Eh, maciji ne amma aljani ne, kuma za mu zo hadisin har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tunda yanzu muna maganar mu'amala ce.
Na'am.
Ka san dama can baya mun yi mu'amalan aure a tsakankanin su da kuma ma tsakankanin mutane ko zina.
Eh, akwai auratayya. Eh. Na'am.
Sannan kuma an yi maganan shagalin biki da shagalin suna da ma hikima da aya ma da Allah ya saukar na waɗannan.
Haka ne, duka mun yi wannan. Na'am. Na'am.
Sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da ya maganar irin al'ummansa da za ta kasance.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Ka san hatta aljannu akwai al'umman manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallama.
Yana cewa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasirun bikumul ummam yawmal qiyamah. Akwai wannan har ma da maganan da ya kwadaitar a game da aure. Azzawaju sunnati fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Da inda ma manzo Allah ya maganan kuma ya ma'asharar shababi man istada minkum alba'ata falyatazawwaj.
Na'am.
To ai dama shi manzo Allah an aiko shi ne rahama ne ga halittu gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nau'in halittu gaba ɗaya. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
Shikenan kuwa.
To wannan inda hikimar musulunci ya zo, mun ce ai kimiyya ne da fasaha a musulunci.
A musulunci. Na'am.
To inda hikimar musulunci ya zo kenan da waɗannan abubuwa. To sannan akwai su aljannu a mu'amalansu akwai abokantaka.
To.
Kamar yadda mutane suke da abokai.
Na'am.
Ya ce ma tare aka haife mu tun muna yara, ko kuwa a wuri kaza ne, ko mun haɗu a makaranta, ko mun haɗu a wajen aiki da sauransu, ana samun abokantaka.
Eh, ƙwarai.
Abokin shi ne, abokin shi ne, ko kuma ƙawarta ce, ƙawarta ce.
Ƙawarta ce, eh.
A mata kenan. Sannan akwai jagoranci da shugabanci.
A wajensu.
Eh, shine shugaban mu wuri kaza. Ya Allah sarauta ce ta gargajiya ko shugabanci ne irin na ma'aikata da sauransu, ana samu. Suna da wannan shi ma na mu'amalan nasu. Sannan ana samun soyayya ko ƙiyayya.
Duka.
Eh, ha, yasu yasu ana samun soyayya da ƙiyayya, yasu yasu ana samun soyayya, ana samun ƙiyayya, ha ai faɗa ma, ko ai yaƙi ma, ko ai dambe ma.
Wato ka ce dai kawai yasu yasu kusan duk abin da muke yi. To. Duka a cikin mu'amalarsu.
Eh, duk ana samu suna yi. A ga karin maganan nan ma da ake turnuƙu, faɗan ibilisai, yaro bai gani ba balle ya raba.
Eh, faɗan Iblis.
Ana samu. To za a yi tashin hankali ma da sauransu, duk ana samu. A wajen mu'amala ta irin wannan ana samu a tsakankaninsu. Ka san na faɗa can baya cewan waɗannan mu'amalolin suna da tasiri, su rayuwarsu tana tasirantuwa da rayuwar mutane.
Eh, ka san akwai na'am. Na'am. Haka ne.
Ɗabi'un mutanen wuri sai ga su ma suna irin wannan.
Haka.
Saboda su suna ganin mu, suna tare da mu.
To akwai wata tambaya, duk da dai akwai tambayoyi da yawa, na san a hankali a cikin shirin zan riƙa jeho su.
Na'am.
Akwai wani wanda yake cewa me yasa aljannu za ka ga cewa kamar wasu cikin dare sai ka ji ana wani gida ana kaɗe-kaɗe ko kuma ana shara.
Eh.
Tana yiwuwa haka?
Eh, ana yi ƙwarai kuwa. Tana yiwuwa haka.
To me ke sa haka? Me ya kawo haka?
Su ne in suna nasu harkokin.
Eh.
Yana kasancewa suna, dan su aljanu sun fi son isolated area.
Inda ba mutane.
Ko kuma cool and calm time. Wato wuri lokaci a zaman shiru, wuri tsit haka.
Na eh.
Sun fi son irin waɗannan. Wanda mutane ba su cika zuwa wurin ba ko zama wurin ba.
Eh.
Sun fi son wannan. To saboda haka dare ya fi sa mu dare natsuwa ce gare mu, an fi abin nan, waje alnan laila libasa, dare mahutan bawa.
Mahutan bawa. Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka sukan samu wannan lokaci su yi harkokinsu fiye da Sauran abubuwa za mu zo.
Oh. To amma me yasa ake jin sharai, ake jin kaɗe-kaɗen, amma ba a ganin su?
Eh, to dama ai ba za a gansu ba. Ai dama tun ga addu'an can da babansu yayi, kakansu kenan jan.
To. To akwai illa idan ka zo ka da ana yi, ko kuma kai ishara ko wani abu haka ko ba komi?
In ka zo ka tarar da ana yi ko ka ji irin waɗannan abubuwan, ba su wuri su yi harkansu, kuna da dama right.
Mm. Kowane
Yana da right shi ma ya amfani da daman shi da abubuwan shi, kai ma kana da right kai amfani da waɗannan, sai ka ba su. Ai akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa cikin malamai yadda suka fitar da hikiman wannan hadisin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kada ɗayan ku ya yarda ya zamo shine farkon wanda zai shiga kasuwa.
To.
Kada kuma ya yarda ya zamo shine ƙarshen wanda zai bar kasuwa.
Je yadda za a yi a dai tafi ga cikin mutane.
Yawa, kar ka yadda a ce kai ka fara shiga kasuwa a ranan nan. An buɗe kasuwa da duku-duku da zazzabe a ce kai ka fara shiga.
Za ka ga abin da baka shirya ba.
Yawwa, haka kuma kar ka yadda ya zamo kai ne na ƙarshe. Ba za ka tashi ba, in ana tashi ƙarfe 11 ne, kai sai ƙarfe 1 ko 2 na dare sannan ka bar kasuwa. To hikimomin da aka fitar a nan shine dama wa sharikun fil amwali wal auladi, haka Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani.
Shi wannan gaskiya ne.
To suna sharing da mu, suna musharaka da mu a wajen mu'amaloli.
To.
Kasuwar mu sai ta zama kasuwar su ce su ma.
Gidajenmu gidajensu.
Eh, gidajenmu suna iya zama gidajensu ne, suna iya zama, suna kuma iya nasu daban a wani wuri daban.
To.
Saboda haka ta yiwu kasuwa
To in akwai su a gidan mutum ya zai ya gane?
ta yiwu an rufe kasuwa ko an mutane sun bar kasuwan su su zo su kuma lokacin za su baje nasu kolin kasuwancin.
Na'am. To ya za a mutum ya sani?
To kai ka zo ka yi kaka gida ka ki tashi, su kaɓe ka, sai su buge ka.
Yawwa, eh, haka ne ba.
Shi yasa annabi ya ce kakka yadda ka zamo kai ne na ƙarshen barin kasuwa. Haka kuma da safe ba su gama cin kasuwansu ba, kai maza ka kutso. Kaga akwai wannan ta fuska ɗaya kenan na hikimar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan akwai ta fuska ta biyu. Kasuwa matattaran jama'a ce. Idan ya zama na kai ne na ƙarshen tashi, sai a daren nan wani abu ya faru. Misali an zo an fasa kantuna an sata ko an menene menene. Na ƙarshe ƙarshen za su ce, a ni dai na tashi na san da wane da wane na bar su a kasuwa.
Kaga kenan sun zama
Eh, shi kuma ɗayan sai ya ce shi kuma na tashi na bar wane ne. To ƙarshe za a zo kai ne na ƙarshe.
ana tuhuma.
To ba ka da shaida, sai a riƙa tuhuman kila kana daga ciki ko da haɗin bakinka.
Haka ne. Kaga sai a biyo wajen ku kenan.
Ka gani?
Da an zo wajen alƙali daɗa.
Auto nan ka koma. To kaga akwai wani haka kuma farkon shigowa kasuwan.
To Allah shiga malam. Na'am.
An zo an yi wani ɓanna da daddare a kasuwar.
Ka shigo kai aka fara gani.
Kai ka fara shigowa aka ganka. Wanda ya zo zai ce, eh ai to ku tambaye dai wani ni shi na zo na same shi a kasuwa. Wannan ma za a ce ƙarshe kai za a dinga tuhuma. Kaga wani hikiman shi ma na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah shiga malam, akwai tambaya da ina son muna tafiya zan riƙa jeho tambayoyin.
Na'am.
Akwai tambaya daga Hassan Ibrahim daga Zaria.
Na'am.
Akwai tambayoyi da aka yi, amma zan dunkule tambayoyin ne.
Na'am.
Shi tambayan da yake gani cewa shin wai aljanu an ce ba wai suna mutuwa ko kawai sai dai a shanya su a rana in sun tsufa.
Na'am.
Sannan akwai wannan da yake cewa a cikin dare in ya fito wani lokuta a cikin gida sai ya ji tsika jikin shi ta tashi. To wani yana mu'amala ana kamar aljanu na wurin ne ko mene, zai ji kamar tsoro da tsika jikin shi duka ta tashi.
Haka. To.
Ya ce to cikin dare ko wani abu alamun aljanu ne ko wani abu ne.
To a taƙaice na maganan ba su mutuwa, ai aljannu suna mutuwa. Kullu shay'in halikun illa wajha, ai komi zai kare ma, komi zai mutu.
Wannan gaskiya ne.
Sai dai na faɗi kawai suna dogon rayuwa kamar yadda muka faɗa a baya.
Eh. Na'am. Eh.
Ka san wannan littafin da na yi halittar aljanu, na ma ce rayuwa zuwa mutuwa ne ai a sunan littafin.
Na'am haka. Eh.
Saboda haka wanda shine muke ta bi tun daga farkon maganar aljanu ɗin nan gashi a gabana, ko da dai masu shiri masu saurare ba suna gani ba ne.
Tun da to masha Allah.
To suna mutuwa.
Na'am, eh, haka.
Za mu je ma har inda za mu yi maganar mutuwar tasu nan gaba.
Na'am. Mm.
To sai kuma mai maganar tsigar jikin shi na tashi ya fito ya jiyar da sauransu.
Mm. Na'am.
Dama da daddare kamar yadda na faɗa baya kaɗan nan cewa aljanu sun fi son wuri mai shiru mai tsid da sauransu da wannan yanayi.
Yeah. Mm.
To duk lokacin suka fi yadda su saki su yi harkansu.
Su yi mu'amalarsu su harkokinsu.
Saboda haka shi yasa da daddare da sauransu akwai shirye-shirye da akan yi kafin mutum ya kwanta da irin addu'an da zai yi da sauransu saboda irin wannan.
Haka.
Sannan kuma haka lokacin fitowan ma.
In zai fito, har akwai wani malami namu, Allah ya ji kanshi, da ya koyar da mu, yakan ce in za ka fito ko da daddare ne, yi gyaran murya.
Kada kawai a tashi. Na'am.
Domin ta yiwu mutanen ɓoye suna nan, to sai su kauce.
Kar ka fito a hankali, ka kulle a hankali sadab sadab.
Eh, yawa. To kaga akwai wannan.
Na'am.
Sannan za mu zo yanda aljani ke shiga jikin mutum.
Haka.
Akwai tashin tsigar jiki. Za mu yi bayani nan gaba in Allah ya so.
To alhamdulillah.
Na'am.
To wannan ce daga Jushi Zaria, shi ma abin da yake dai tambaya shine wai aljanu na ganin mutane a lokacin a fadar Annabi Suleiman alayhi salam, wai mutane da aljanu suna ganin junansu ne?
Wato Annabi Suleiman Allah ya ba shi mulki, dama da akwai addu'an da ya roƙi Allah ya ba shi mulkin da wanda ba wani wanda ya samu irin wannan mulkin. Saboda haka ciki akwai aljannu suna mishi hidimomi daban-daban.
Bayan mutane.
Eh, bayan mutane.
Ya wato Allah ya hore mashi mutane da aljanu.
To kuma yawwa, da Allah ya hore mishi wannan kuma sai Allah ya hore har akan gansu.
To a lokacin.
Mutane suna ganin aljannu. Eh, suna ganin aljannu.
Allah sarki.
Shi ma Annabi Suleiman kuma yana ganin su. To sannan wani hususiyan kuma da yake da shi Annabi Suleiman shine sai ya gansu fiye da yadda mutane suke ganin su. Dan su mutane to jefi jefi suke ganin su, ba ko da yaushe ba. Sannan ya magana da su, su yi magana da shi, ya ba su umarni su ya ba su aiki su yi.
Idan za a yi zane kakan sai ka ga in za a zana aljanu haka sai ka ga an yi na ban tsoro, munana masu haƙora da haka ne suke koko akwai?
Zaga-zaga, saboda sun fi bayyana ma mutane ta hanyar su tsoratar da su.
Oh, to.
Ɗaya kenan, eh.
Na'am.
Sannan kuma bayan haka na an yi fira da wani aljani shi ma da yake maganan mutum ne da aljani suke fira. Shine suna yana cewa me yasa ne ku duk yanda kuka bayyana mutane sai su riƙa jin tsoro da sauransu. Ya ce a to ai ba yawancin in aljanu za su bayyana ma mutane to sukan bayyana ta sigan da za su tsorata su ne.
Ba wai yau to.
Eh, amma kuma irin halittarsu ta ɗan sha bamban kaɗan da halittar mutane. To ko mutane ba su saba gani ba ai. To sai su tsorata. Ka manta ai ashirinmu na baya mun faɗi irin yanayin idanunsu. Irin na kyanwa mage.
Eh, haka ne. Na kyanwa.
To kaga mutum da irin idon kyanwa da daddare ka haska kaga yana ƙyalƙyali amma mutum ne ba ka tsorata ba.
Ai dole ne.
Kaga akwai wannan.
Wannan gaskiya ne.
Sannan bayan haka nan ka gan shi da kunni irin na doki. In ya tuɓe hula ma ko ba kan shi ba hula kaga ƙaho, ai ka tsorata.
Dole ne.
Amma irin yadda halittar shi take kenan. Sannan na faɗa ai baya cewa hannunsu irin gudul-gudul ɗin nan ne. To kaga mutum da hannu gudul-gudul shi ma da ga nan ko ga farce kuma zare tete ya tsawo, ai za a ɗan tsorata.
To su in aka mutum ya musu mugun gani yana iya haukacewa ne koko da ya faɗin mutane ne?
To wai ka san ma wani mawaƙi yana cewa ko ga aljani ma bai kwana.
Eh.
Ko ga aljani bai kwana. Eh, ana iya ganin aljani kuma ana iya in an ga aljanin ba za a mutu ba. Amma dai siffofinsu da sauransu tunda mutum bai saba gani ba wani zai iya tsorata.
Na'am.
Ko ya hauka can ko wani abu haka na irin waɗannan. Amma don rashin sabo da gani ne. Ba wani abu sinadari suke da shi ko wani saddabarin da zai sa mutum ya mutu ba.
To wannan tambayar ba
Dan ai mun yi a bayan da Abu Huraira ya kama aljani.
Eh, haka ne ƙwarai da gaske.
Yawa, to akwai ma nan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ma ya taɓa kama aljani.
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan daga Dabai, Suleiman Dabai, ina ganin kila ba yanzu ba, kila kuma an jima a iya ko kuma sati na shiri na gaba.
Da na'am.
Rabiu Suleiman Dabai yake cewa waya ne mutum zai gane yana da aljannu?
To shi ma nan gaba za mu zo yanda aljani ke shiga jikin mutum.
Yawwa, to shi yasa dama na ce
Da kuma yanda za a gane aljanin ya shiga jikin mutum.
na'am, eh.
Da kuma yanda za a yi masu fita.
Na'am.
Yawa.
To wai aljanni suna ba da kuɗi? Daga Musa Kalla
Ɗan Najeriya kenan dawa.
a Kaduna.
Eh, kuɗi, ido a kuɗi. Ko ina da ido a kuɗi. To, aljannu suna ba da ba ma kuɗi ba, bayan kuɗi ma har abubuwa suna iya bayarwa.
To
Amma yanayi yanayi ne.
kamar yaya?
Yadda muke da talauci su ma suna da talauci.
Su ma?
Eh, ana samun talakawa ai.
To
Ana samun kuma masu kuɗi. To kuma a kuɗinsu suna da kuɗi su ma da suke amfani da su.
bayan kuɗinmu ne koko nasu daban?
Yawa, wato sukan iya yin kuɗinsu na daban nasu yanda suka ya danganta da yanda gwamnatin su take.
Kuɗin aljanu.
Suna kuma iya riƙa amfani da shi da irin kuɗin ƙasan da suke. Amma kuma ba za ka gani ba. Misali Najeriya mai wani irin kuɗi muke amfani da shi?
Naira.
Naira. Sa iya cewa su ma kuɗinsu naira ce. Sai dai ba ka gani.
Saboda su komi nasu ba a gani, mutane ba sa gani.
Mm.
Sai kaɗan daga abubuwan da zai bayyana, kaɗan sosai. Saboda haka suna yi saboda tasirin wannan za su yi. In ka tafi, in misali aljanin Saudi Arabia ne, sai ka je riyal yake amfani da shi. In na Amerika ne, sai ka ji na amfani da dala ne.
Eh.
In suna bukatan su tasirantuwa da mutane, suna kuma iya nasu daban da sunan shi daban na wannan. To suna ba da kuɗi.
How?
Yawwa.
Yaya?
Amma yanda suke bayarwa, yawwa, yanda suke bayarwa shine kala biyu ne. Akwai yanda za su yi ƙoƙarin su yi wani abu da kansu su samu kuɗi su zo su bayar.
Su yi ƙoƙari.
Misali, misali aljani yakan iya rikida ai.
Na'am. Mm.
Don da za mu zo nan maganar rikida.
Mm.
Ya rikida ya zama mutum misali. Kila ya je har ya wata sana'a ma ya kuma samu kuɗi. Kai wanda ka yi mu'amala da shi kila ma baka san aljani ba ne. Ya kuma zo ya ba wani. Ka kuɗi ne kuma kuɗin na sosai kuma ta hanya mai kyau.
Mm.
Amma sun fi sata.
Up.
Shaiɗanu ne ai.
To.
Sun fi sato na mutane don ya fi musu sauƙi su satan. Eh, sun fi sata.
To, kamar yaya?
Akwai yawwa, akwai wani littafi da na karanta. Aljanin da ya riƙa yin sata. Sai ya taso daga India.
India.
Eh, sai ya zo Syria. Ƙasan Syria ta nan.
To, gabas ta tsakiya.
Sai ya zo, eh, sai ya zo ya shiga wani kanti ya sata. Sata na kaya.
Sha.
Ya tafi da shi.
Sai ya koma India.
Eh, to sai ya koma can. Kuma sai ya je ya kai mu mutum a India ɗin.
A'a. To.
To cikin wata rana kayan da ya sato, sai ya sato kayan da yake da suna da rubutu da cikin kayayyakin. Irin adres ɗin mutum da komai da komai.
Mm.
Daga nan aka gane a Syria yake satowa. Har aka yi da lamban waya da komai aka bugo waya. Suka ce ai su ana ta yin musu sata, ana ta kaza kaza kaza. Ka gani?
Zai shiga ya ɗauka ba a ganin shi.
Eh, ƙwarai kuwa a Masar ma shi ma ya faru irin wannan.
To ya ake suke ɗauka, don me suke kama mutane?
Kamar ya? Saboda dangantakansu da mutanen. Za mu zo irin yadda yake, ban san in shiga nan sosai da yawa.
Don ba mu nima in ce to amma ai kar su rikici.
Eh, saboda mutanen mu akwai son cin banza, sai ya ce yana son in bashi aljani.
Eh, to wato haka ake.
Saboda haka akwai tashirul jinni. Wannan shi ma darasi ne na musamman na yanda mutane suke mu'amala da aljanu da yanda suke samun aljanu.
To amma wannan to Allah shiga malam, sata kenan.
Za mu zo shi ma nan gaba kaman yaya.
Sata kenan. Na'am, nace sata kenan. Shi da aljanin ya sato na wannan ya kawo maka.
Eh, sai sato su kawo. Akwai irin da za ga akwai masu irin wannan istidrajin da sukan samu na sha'abaza, wanda zai harba, ya harba ko kibiya ko ya jefa sanda, can an jima sai ka ga an zo muku da shinkafa har yana tururi.
To daga ina aka samo ta ita kuma a wata restaurant ne aka kwaso ta koko?
Ko a zo muku da nama, ko a zo da tsire a buɗe da zafi zafin shi ko
To tugo wani aka je aka kwaso kenan.
na wani aka sato.
Kenan malam a kusa da zaka dinga ka aje kuɗi kai ta neman su.
Eh,
Ba za ka gansu ba. Ko duk irin wannan sata ne koko?
shi yasa ake son komi a sa Allah a ciki. Kai bismillahi ko aje wani abu za ka yi bismillahi ko wani abu, ko kuma addu'o'in da ka yi na safe, to Allah zai kare ka ya kare dukiyanka.
Na'am. In za a aje 'yan kuɗi ne.
Akwai irin waɗannan addu'o'in na manzon Allah.
To ƙwange da akan yi kaman ƙwange da akan yi daga banki.
Ya kare iyalinka har yamma. To sannan ina zuwa bari in ƙara ma bayani a nan dan mutane za su so su fahimci wannan sosai.
Mm. Na'am malam.
Shine kuma ka san dama mun kawo can suratul ɗariƙi, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. To ai dalilan da ya sa Allah tabaraka wa ta'ala tun da ya san suna irin wannan ta'adin shaidanun aljannu kenan. Dan in mace shaidanu to muyagun kenan. In ko na ce aljani kaman ka ce mutum ne, ai mutum akwai na kirki akwai na banza.
Akwai kuma na
To shine, to shaidanun aljannu an san suna wannan, kuma Allah ya san za su iya irin waɗannan abubuwan. Shi yasa ya riƙa samu dukkan ɗan adam nake cewa aƙalla mala'ika 160 da ke kare shi, kamar yadda muka yi a darasin mu na baya.
Haka ne kamar da muka yi a darasin baya.
To zai kare shi ya kare dukiyarsu da sauran. Saboda haka shi yasa can na ce mu'amala ana yi tsakanin aljannu da mala'iku ma. To su suna ganin su. Za mu zo nan gaba shi ma mu fitar da waɗannan, tunda tambaya ce, to ya tsaya haka mai saurare ya ci gaba da sauraron, zai ji wasu abubuwan sun fito nan gaba insha Allah.
To, wato abubuwan duk tsarin yadda suke komai ga yadda shike. To Allah kenan. Mai sauraro, ana tare da shirin kimiyya da fasaha musulunci, kuma kamar yadda Ahmad Alhassan Dan Kurmi yake alamanta mani kamar lokaci na hararen mu.
Sai in ce a wannan za mu dasa aya a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci na wannan sati, sai kuma in mai kowa mai komi ya kai mu, insha Allahu za mu kasance tare da malam da kuma ci gaba wannan shirin. A nan ne zan ce malam muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah shi ba mu iko da lafiya kasancewa tare a sati na sama.
To Allah shi kai mu.
A madadin Ahmed Alhassan Dan Kurmi da Sa'idu Bala Chori da Yanat Dankat wanda suka agaza wajen kawo muku wannan shirin tun daga ɗauka zuwa gabatar da shi, ni ne naku Abba Zayyan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.